Ƙabali da ba'adi, idan mutum ya nutsu ya dubi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to duka abubuwan za su zo da sauƙi. Kamar yadda mazhabobi ba su takura ba, wasu za ka iya yin ƙabali a mahallin da in ka je wata mazhabar ba'adi ake. Za ka iya yin kuma wato ainihin ƙabali ko kuma ba'adi ina, amma a wani mazhabar ka je ƙabali ake yi, ana hutar da kai ne kawai ai mai annabi ya yi. Da yawa gurin da mu a mazhaban Malikiya muke yin ba'adi, kullum wannan abun ya samu ba'adi, ba'adi muke sujada ba'adi. To akwai kuma waɗanda suke yin ƙabali a nan gurin, ko kuma gurin da ake ƙabali ƙabali, wani lokacin kuma an ga dama sai a yi ba'adi ba'adi. Saboda me? Saboda so da yawa an samu inna Annabi alaihi salatu wassalam aka yi wani abu ya yi ba'adi, da aka kuma irin wannan abun kuma ya yi ƙabali. Saboda haka idan mutum zai kula da sallah ya nutsu, kada ya rikirkice yayin da ta rikirkice masa sallah. To duk abin da ya zo a ransa ya saiti kawai ya yi, ko kai ƙabali ta yi, ko kai ba'adi ta yi. Lalacewar sallah da ɓacinta yana da wuya. Saboda haka sai nutsuwa a duba duk kuma abin da kai ba wanda zai ce bai ba dan annabi ya yi. Abin da ya sa Malikiya kaga sun ware ba'adi da ba'adi daban, ƙabali daban. Mu mazhaban mu ta Imam Malik akwai azaimu, akwai tantancewa, akwai matsawa, akwai cajewa. Saboda haka Imam Malik da almajiransa sai da suka tantance ina annabi ya fi yin ƙabali, sai suka fuskanci inda ya fi yawan yin ƙabalin, sai suka mai da wannan matsala in ta afku ƙabali kawai za a yi. Sai aka nemi ina ya fi yin ba'adi, sai aka tantance, aka tare wannan, sai aka tabbatar da kawai in wannan ya faru ba'adi za a yi. Amma inna ziyada da nukusani ya haɗu a wajen sallah guda ɗaya, duk mazhabobi sun ittifaqi ƙabali ake, saboda annabi ƙabali ya nan. An fahimta? To.